Akan sha'ani na wani sha'ani, kuma na ga abin mamaki ƙwarai, ina kan maganin abin mamakin wannan aiki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Kun san mu irin ayyukan da muka jarraba kuma muka ga tasirin su, kuma maimakon mu ɓoye sai mu fito mu faɗa muku. Wannan wasu ayoyi ne guda biyu ake yin lazumin su bayan la'asar. Bayan la'asar ake yin lazumin su. Wannan ayoyi guda biyu ana yin su ne don jalabi, wato samun kuɗi kenan. Kuma da izinin Allah ana samun ƴan kuɗaɗe masu ɗan nauyi. Ana samun kuɗaɗe masu nauyi domin lokacin hidimomi ya taho. So yana da kyau a dage wajen jalabubbuka a bubbuga, kuma lokaci yayi da jalabi zai fara faffashewa insha Allah. So muna dab da kamawan watannin da wato ake samun buɗewar al'amura. So yana da kyau a maida hankali a wannan lokacin wajen wannan ayyukan. So wannan ayoyi ne guda biyu wanda ake yin su na jalabi, ana samun kuɗi. Sannan kuma wanda yake neman farin jini, gaskiya idan ya ɗau wannan ayyukan yana yi, zai yi farin jini kuma za a ji sunansa. Idan so yake a ji sunansa a gurare, za a ji sunansa. Idan ma wani gurin sana'a yake da shi, kamar saida abubuwa na kanti ko kamfani ko wani product yake samarwa, yake so product ɗin nan ya samu karɓuwa, yayi suna sosai da sosai, duka za a iya wannan aiki da niyyar wannan. So ana samun customers mai ga ɗan kasuwa. Sannan wadda take neman samun miji ma, ita ma za ta iya yi wannan saboda samun farin jini ne. Wanda yake neman ɗaukaka duka zai yi wannan aikin. Wanda yake so ya samu shiga gurin gwamnati, ƴan gwamnati, mutane masu manyan mutane, duka zai yi wannan aikin. Eh, zai yi wannan. Ni na jarraba makamancin wannan, ba wannan ba ne, amma dai makamancin sa ne, ya ƙunshi aya ɗaya daga cikin ayoyin wanda na yi wannan aikin akan sha'ani na wani sha'ani, kuma na ga abin mamaki ƙwarai, ina kan maganin abin mamakin wannan aiki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Kun san mu irin ayyukan da muka jarraba kuma muka ga tasirin su, kuma maimakon mu ɓoye sai mu fito mu faɗa muku dan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dace baki ɗaya. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala habibillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƴan uwa masu kukan wato ijaba da shauransu, a dinga dagewa ana yin ibɗali. Eh, a dinga dagewa. Yanzun nan kafin in hau bidiyon nan, ina ga aƙalla sai da na yi hayaƙi kusan kala biyar. Sai da na yi kusan kala biyar. So ina gaya muku a dinga dagewa ana yin ibɗali, kuma a dinga yin hayaƙi sosai, za a ji daɗi. Wannan abunda muka sani ne muke faɗa. Abunda muka jarraba muke gaya muku insha Allah. So wannan ayoyi guda biyu, aya ta farko ita ce ayar Annabi Idrisu alayhi salam, wato wa rafa'nahu makanan aliyya kenan. Wa rafa'nahu makanan aliyya. Eh, wannan aya tana cikin Suratu Maryam ko? Wa rafa'nahu makanan aliyya tana cikin Suratu Maryam. Lambar ayar shine, bari mu ga lambar ayar, wa rafa'nahu makanan aliyya a cikin Suratu Maryam, aya ta 57. Aya ta 57. Sai aya ta biyu kuma, wa rafa'na laka dhikrak, ayar Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, ita kuma tana cikin Alam Nashrah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak, aya ta huɗu kenan. Wa rafa'nahu makanan aliyya, aya ta 57 cikin Suratu Maryam. Wa rafa'na laka dhikrak, aya ta huɗu cikin Suratul Sharhi kenan. So wannan ake karanta, kowacce a karanta ta 3333, 3333. Kowacce haka za a karanta ta 3333 tsawon kwana 3. Sai a yi sadaka da abin da Allah ya Ya hore, kuma ana iya farawa ko yaushe. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.